Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiyar ta yau Alhamis, 20 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Afrilun 2023. Ta hukumar zaɓen Najeriya ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Adamawa Umar Fintiri karo na biyu tare da miƙa mishi takardar shaidar zaɓe.
Ba hankurar da zan yi ko bayan shekara nawa sai na hukunta su, saboda waɗannan mutane miyagu ne a tafiyan democracy a Najeriya. Idan Hudu da jami'an za su haɗa kai su ɓata democracy mu, ban ga dalilin da dukkan Najeriya ba za mu taru gaba ɗaya mu yake su ba. Kuma hanyar yakan su shine mu kai su kotu, kotu ta yi hukunci a kansu.
Muna tafi da rahoto na musamman akan sana'ar ɗinkin kayan sawa wato tela a Najeriya wanda Mustapha Nasir Batsari ya shirya kuma zai gabatar. Muna kuma ɗauke da karatun Alkur'ani mai tsarki da kuma labaran wasanni daga Ghana. Amma kafin nan ga Murtala da labaran duniya.
Masu saurare, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Dakarun ɓangarorin hamayya da ke yaƙi da juna a titunan babban birnin Sudan sun ayyana wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 24 a yau Laraba, bayan kasawar irin wani yarjejeniyar da aka kulla a jiya. Rundunar sojin Sudan da rundunar tsaron ƙasar ta RSF sun ba da sanarwa kowannensu cewa za su yi biyayya ga yarjejeniyar ta tsagaita wuta ta wucin gadi, kamawa daga ƙarfe 6 na yamma agogon ƙasar, wato ƙarfe 4 na yamma agogon GMT. To sai dai babu tabbas ko yarjejeniyar tsagaita wutar za ta tabbata, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya ruwaito wasu mazauna birnin Khartoum suna cewa sun jiyo karar harbe-harben bindiga babu kakkautawa da kuma fashewar bama-bamai har ya zuwa faduwar rana. A nan Washington, sakatariyar watsa labarai ta fadar White House, Karine Jean Pierre, ta yi kira ga ɓangarorin biyu da su mutunta yarjejeniyar su kuma dakatar da tashi hankali domin ba da damar tattaunawa ta sulhu. An ba da rahoton gwabza kazamin fada da safiyar yau Laraba a zagayen babbar shalkwatar rundunar sojan ƙasar ta a Khartoum, yayin da kuma jiragen saman soji suke kai hari ta sama kan rundunar tsaro ta RSF da ke yunkurin karɓe iko da shalkwatar. Amurka ta ba da sanarwar wani sabon tallafin soji na dala miliyan 325 ga ƙasar Ukraine a yau Laraba, a wani shirin tallafi da ake sa ran zai hada hada ƙarin makaman atilare da manyan rokoki, a yayin da Ukraine take ci gaba da buƙatar makaman atilare masu yawan gaske. Sabon tallafin na yau Talata ya kasance karo na 36 na amincewar shugaban ƙasa domin fitar da wasu kayan aikin soji daga taskar ma'aikatar tsaro. Tallafin ya zo ne daidai lokacin da lamuran yaƙi a Ukraine suka kankama har suke bayyana raunin Rasha da kuma jajircewar Ukraine da kuma jajircewar da Ukraine ta yi na kariyar yankin ƙasarta, a cewar wani babban jami'in Amurka. Shugaban sojojin ƙasa na Ukraine ya faɗa a jiya Talata cewa Rasha na ƙara yawan amfani da manyan bindigogi da hare-hare ta sama a yankin da ake yi, wato a yaƙin da ake yi a birnin Bakhmut na gabashin Ukraine, duk da cewa Rashar na ci gaba da tafka gagarumar asara a yaƙin. Moscow ta fara wani sabon salon farmaki a Ukraine a farkon wannan shekara wanda ya tsaya cik, kuma Kiev na shirin kai wani gagarumin farmakin mai da martani da ake sa ran zai soma cikin kwanaki ko makonni masu zuwa. Shugaban Koriya ta Kudu Kim Jong-un ya ce kasarsa ta kera tauraron dan adam na leƙen asiri na soji irinsa na farko a duniya, kuma yana shirin kaddamar da harba shi a wata rana da ba a bayyana ba, kamar yadda kamfanin yaɗa labaran ƙasar ta bayyana a yau Laraba. Gwajin makamai da rokoki da suka gabata sun nuna alamun cewa Koriya ta Arewa na iya harba tauraron dan adam zuwa sararin samaniya. To amma ƙwararru da dama na tabbatar da ko tana da ingantattun na'urori wato na ta To amma ƙwararru da dama na tababar ko tana da ingantattun na'urorin ɗaukar hoto da za a iya amfani da su domin leƙen asiri daga tauraron ɗan adam ɗin, domin kuwa an fitar da hotuna marasa inganci sosai bayan harba makaman. A yayin wata ziyara da ya kai a hukumar kula da sararin samaniya ta ƙasar a jiya Talata, Kim ya ce samun tauraron ɗan adam na leƙen asiri na soji na da matuƙar muhimmanci ga Koriya ta Arewa domin samun damar amfani da makamanta na nukiliya kamar da ya kamata. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. India ta kama turbar kasancewa ƙasa da tafi kowace yawan jama'a a duniya, inda za ta zarta ƙasar China da yawan mutane miliyan 2.900 ya zuwa tsakiyar shekarar nan ta 2023 A cewar wasu alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a yau Laraba. Alƙaluman sun bayyana cewa ƙasar ta kudancin Asiya za ta kai yawan jama'a biliyan 1 da miliyan 428 da dubu 600, inda za ta zarta China mai yawan mutane biliyan 1 da miliyan 427 da dubu 700. China ta kasance ƙasar da ta fi yawan jama'a a duniya tun daga akalla shekara ta 1950, shekarar da aka soma ƙididdigar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashen China da India duk suna da sama da mutane biliyan 1 da miliyan 400 kowannensu, waɗanda idan aka haɗa su za su ba da adadin sama da kashi 1 bisa 3 na yawan mutanen duniya biliyan 8. A ƙarshe, yau Laraba sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana goyon bayan ƙudurin ƙasar Sweden na shiga ƙungiyar ƙawance ta NATO. Da yake jawabi a lokacin wata ziyara da ya kai a sansanin sojin Moscow na ƙasar Sweden, Austin ya ce Amurka na fatan ci gaba da fafutukar da kuke yi ta samun shiga NATO, kuma za mu yi aiki tukuru domin tabbatar da aukuwar haka kafin babban taro. Sweden ta gabatar da buƙatar ta na shiga ƙungiyar ta NATO tare da ƙasar Finland domin mai da martani kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a shekarar bara. A hukumance dai Finland ta shiga ƙungiyar ƙawancen ne a farkon watan Afrilu, yayin da buƙatar Sweden ta sami tsaiko sakamakon ƙin amincewar ƙasashen Hungary da Turkiyya.
A gaida Murtala Faruk Sanyin na da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, hukumar zaɓen Najeriya INEC ta mika takardar shaidar lashe zaɓe ga gwamnan Adamawa Umar Fintiri. INEC ta mika takardar a Abuja ne maimakon yadda ta saba yi daga jiha don dakatar da shugaban hukumar a jihar, Barista Hudu Ari, da ya dace ya mika shaidar. Wakilinmu mai ɗauko mana rahotanni daga shalkwatan hukumar zaɓen a birnin tarayya Abuja, Nasiru Adamu El Hikaya, na ɗauke da ƙarin bayani.
I take the blame and I make apology openly. I'm sorry for what the hoodlums and the miscreants.
Ina mai bada haƙuri ga cin zarafin da aka yi wa ɗaya daga cikin kwamishinonin zaɓe, wato Farfesa AA Zuru, da aka ɗauka ko shugaban hukumar ne Hudu. In ji gwamna Fintiri bayan karɓar takardar shaidar. Umar Fintiri ya nuna takaici abin da ya zayyana da wasu 'yan siyasar Abuja da ya zarga da hargitsa zaɓen jihar fiye ma da batun fafatawarsa da Aisha Binani ta APC.
Ai kowa ya san cewa mutanen Abuja su suke amfani da Hudu. Idan ka ga harka da yanda ya gudanar da zaɓen, tun farko mun yi complain a kansa. Tun farko babu ma'aikacin INEC guda ɗaya ad hoc wanda ba 'yan APC ya tura je su yi yaki da mu akwatin zaɓe ba. Babu 'yan APC da bai sa su je su yi collecting result a ward da local government ba. Kuma ƙarshen da muka yi kuka aka ki amsa, sanda ya zo ya nuna halinsa a fili, wanda kuma kai da ni da ku duk kun ga a fili. Ba hankura da zan yi ko bayan shekara nawa sai na hukunta su, saboda waɗannan mutane miyagu ne a tafiyan democracy a Najeriya. Idan Hudu da jami'an za su haɗa kai su ɓata democracy mu, ban ga dalilin da dukkan Najeriya ba za mu taru gaba ɗaya mu yake su ba. Kuma hanyar yakansu shine mu kai su kotu, kotu ta yi hukunci a kansu.
Game da bin kadun Farfesa Zuru da aka kwabe masa kaya, gwamna Fintiri ya aza alhakin ga waɗanda ya zayyana da 'yan zaune gari banza, inda ya ta yin tallafa farfesan a madadin ba da diya.
Dan ya kama mu kai shi asibiti, gwamnatin Adamawa za mu kai shi, dan uwanmu ne, dan Najeriya ne, kuma ya tsaya saboda democracy. Duk abin da ya same shi da shi da iyalinsa za mu kula da su.
Dr. Idi Hong, wanda ya wakilci gwamnan a ɗakin karɓar sakamakon, ya yaba hukumar zaɓe don mika batun hukunta Barista Hudu ga 'yan sanda.
An samu rashin fahimta, mutane suna tsammani wannan malamin zaɓen da suka je suka farma masa wai shine Hudu, wancan dattijon Wukari wanda ya mana barnan nan. Allah ya sani ba shi ba ne. Kuma wannan su biyu, INEC commissioner Malam Bila da shi, wa'annan da tabai ne, kuma su ne ma suka samu aka yi aka tattara wannan kuriyan nan da aka soma tattarawa. Hudu ya zo ya tabar da zashi a garin mutane cikin su gegece, sai ya faru haka. Muna fata akan cewa kusan duk ɗan Adamawa ya kamata a baiwa mutanen INEC haƙuri. Wannan rashin fahimta ne da rashin sani akan cewa wannan shaidanin wannan abun shine Hudu ne ya haifar da wannan abun.
Yanzu za a jira ga mataki na gaba daga ɓangaren 'yar takarar APC Aisha Binani, ko za ta rungumi kaddara ko za ta garzaya kotu. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Rahotanni daga Najeriya na cewa har yanzu al'ummar gundumar Awon da ke Kaduna na cikin halin wato jiran tsammani na rashin ganin fuskokin ɗaliban nan mata guda takwas da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a farkon watan nan akan hanyarsu ta zuwa makaranta. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, na ɗauke da rahoto a kai.
Iyaye da 'yan uwan ɗaliban nan mata guda takwas da suka gudo daga hannun 'yan bindiga na cikin halin jiran tsammani, domin har yanzu ba su yi ido huɗu da su ba. Honorable Audu Bawa shine kansilan gunduma a wanda aka sace 'yan matan a ranar 3 ga wannan wata na Afrilu.
Ina ne suke ban iya sani ko ina ne a yanzu nan suke an ce an gansu ba. Su iyayen sun tuntube ni, ni ma na gaya musu cewa ban riga na ji wani official report cewa gashi ba. Na kira shi shugaban makaranta wanda aka kwashi yara a hannun shi, yake shi ma bai riga ya samu officially ba, amma lallai shi ma ya gani a social media.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Kiristoci reshen jihar Kaduna, Rabaran John Joseph Hayab, cewa yi rashin jajircewa na cikin abin da ke mayar da harkar tsaro baya.
Yan bindigan nan ya nuna ba wai suna wani guri ne daban da ba za a iya gudu ko kuma ba za a iya kama su ba. Kubutan yan mata nan ya kara nuna da cewa yan bindigan nan idan da jami'an tsaron mu za su yi da gaskiya, za su kuma yi wannan abin tsakani da Allah. To waɗannan yan bindiga ana iya kama su, gwamnati kuma ta farka daga bacci ta yi abin da ya kamata domin yan bindiga na su san da cewa akwai hukuma.
Samuel Aruwan shine kwamishinan tsaro a jihar Kaduna.
Yanzu kagan ko 'yan matan nan da suka gudu daga hannun waɗanda suke riƙe da su. Ai kagan waya aka bugu, kuma nan take muka yi magana da jami'an tsaro, nan take aka shirya kuma aka je aka yi wannan aikin.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta Najeriya ta ce akwai mutane 3,298 da ke jiran hukuncin kisa a gidajen gyaran hali da ke sassan ƙasar. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Abubakar Umar, ne ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labaran ƙasar. Yana mai cewa bayan kwaskwarimar da aka yi wa sunan gidan na yari a ƙasar. Jami'in ya ce an sami mutuwar wato waɗannan an samu taruwar waɗannan mutane ne saboda rashin zartar musu da hukunci na kisa bisa wasu dalilai. A cewarsa, dukkanin waɗannan gyare-gyare na kunshe ne cikin dokar wato gidajen gyaran hali da aka yi wa kwaskwarima a shekara ta 2019 bayan da aka lura kalmomin cin mutunci ne ga ɗaurarrun. Mahukunta a ƙasar Chadi sun ce rikici tsakanin makiyaya da manoma ya yi sanadin mutuwar mutane 22, suna mai zargin 'yan tawaye daga makwabciyarta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da ta da wutar rikicin. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Babban gwamnan lardin Logon na ƙasar, Ahmad Dari Bazin, ya ce ranar Litinin ne manoma daga ƙauyen Kodo suka kai wa makiyaya da suka yada zango a yankin Mons da Lam farmaki, yana mai cewa akasarinsu 'yan tawaye ne da ke zaune akan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Ya ce bayan sun kashe makiyaya biyu ne suka dangana wani ƙauye inda suka kashe ƙarin mutane huɗu a wurin kafin daga bisani jandarmomi su tarwatsa su. Ya ƙara da cewa jandarmomin sun kashe mahara 14, lamarin da ya kai adadin waɗanda suka mutu 22 a hukumance. Hassan Khalil, mataimakin mai gabatar da kara na yankin Mont Lam, ya tabbatar da aukuwar rikicin da adadin waɗanda suka mutu. An daɗe ana zaman tankiya tsakanin Larabawa da ke yawon kiwo da manoma 'yan asalin tsakiya da kudancin Chadi har ma da yankin gabashi, inda akasarin al'ummar wurin ke da ɗimbin makamai. Mahukuntan Chadi da na Jamhuriyar Tsakiyar Afirka suna yawan zargin juna da kafa sansanonin 'yan tawaye a yankunan juna waɗanda ke tsallakawa don kai hare-hare.
Jami'an wanzar zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya biyu ne suka rasu a ƙasar Mali bayan da wani bam ya tarwatse da su. Har kawo yanzu dai Majalisar Ɗinkin Duniya bata ba da cikakken bayani game da dakarun nata da suka mutu a sakamakon wannan hari ba. Wannan da yana zuwa ne bayan da wani jami'inta, wato jami'in na daban, ya gamu da mummunan rauni ranar Juma'a da ta gabata a sakamakon irin wannan fashewa a yankin Douentza. Waɗannan makamai dai na cikin kayayyakin da 'yan ta'addan da ke ikirarin jihadi a ƙasar ke amfani da su ne wajen kai hare-hare tun a shekara ta 2012. Yanzu haka rikici ya ɓarke tsakanin shugaban gwamnatin mulkin sojin Sudan da dakarun rundunar wato kai ɗaukin gaggawa Ya fara yaɗuwa zuwa yankin Darfur wanda ya jima yana fama da rikici. A cewar Muhammad Hassan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ake kira Darfur Network for Human Rights, matuƙar ba a ɗauki matakan gaggawa ba, to lamarin zai iya rikidewa zuwa na ƙabilanci a yankin. Ga dai abin da yake shaidawa RFI.
People is sitting inside their home and no movement and
Mutane na zaune a cikin gidajensu, babu wanda yake fita. Yanayin tsaro ya yi matuƙar rincaɓewa. Babbar matsala ita ce dakarun rundunar kai ɗaukin gaggawa wato RSF suna da ƙawance da sauran ƙungiyoyin sa kai na ƙabilun Larabawa. Suna aiki tare domin wawashe dukiyoyin jama'a. Mayakan sa kai na yawo ne akan babura, suna kutsawa a kasuwanni domin wawashe dukiyar jama'a, sannan suna kashe mutane hatta a cikin gidajensu. Tuni aka rufe makarantu. Ƙungiyar likitoci na cewa kusan kowace asibiti akwai majinyata da suka samu raunuka. Ba wutar lantarki, ba ruwa, yayin da ake ƙara samun mabukata tun lokacin da aka kai wa cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya hare-hare. Ƙabilu da dama na tsoron baradan rundunar RSF da kuma mayaƙan sa kai na Larabawa, saboda san ba sa ƙaunar sauran ƙabilun Larabawa. Rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta gaza baiwa jama'a kariya. Yanzu haka mutane da dama na ƙoƙarin tsallakawa zuwa Chadi saboda fargabar ɓarkewar yaƙi.
Because the fear about the war.
Jawabin Muhammad Hassan kenan, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Sudan. Gwamnatin ƙasar Chadi ta ce sojojin Sudan kusan 320 suka gudu daga yankin da ake fafatawa a ƙasar, inda suka tsallaka zuwa cikin ƙasar domin kare lafiyarsu. Ministan tsaron Chadi Jona Dawud Yaya Ibrahim shi ya bayyana shigar sojojin a ƙasar Sudan ƙasar bayan barkewar wannan yaƙi. Janar Ibrahim ya tabbatar da shigan sojojin 320 da kuma kwance ɗamararsu tare da tsare su a ranar Lahadin da ta gabata, bayan sun shaida musu cewar sun gudu ne domin kaucewa kisa daga hannun dakarun da ke goyon bayan mataimakin shugaban Sudan Muhammad Hamdan Daglo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hare-haren da wato ta'addanci a yankin Ituri na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya yi sanadin mutuwar mutane 150 cikin makonni 2. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wato ita ce ta bayyana waɗannan alƙalma ta cikin rahoton baya-bayan nan a watanni 4 da ta saba fitarwa. Tana mai cewa daga ƙarshen watan Disambar bara zuwa yanzu mutane 485 ne suka hallaka a wannan yankin. Cikin ƙungiyoyin da ke ƙaddamar da hare-haren mafiya muni a yankin sun hada da CODECO masu ikirarin kare 'yan kabilar Lendu da abokan adawarsu na Zaire da ke ikirarin kare 'yan kabilar Hema, sai kuma ƙungiyar ADF da kuma ƙungiyar IS. India za ta wuce China a matsayin ƙasa mafi yawan jama'a a duniya ƙarshen watan Yuni. Alkalman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa hakan zai haifar da babban ƙalubale ga ƙasar da ke ƙoƙarin samar da ababen more rayuwa a daidai lokacin da take fama da rashin isassun ayyukan yi ga matasa. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto.
Alƙalaman sun nuna cewa yawan al'ummar Indiya ya kai sama da biliyan 1 da miliyan 400, inda ya haura adadin yawan al'ummar ƙasar China da miliyan 3, wadda ke da adadin sama da mutum biliyan 1, in ji rahoton hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A baya dai ana kallon China a matsayin ƙasa mafi yawan al'umma a duniya tun bayan faduwar daular Rum, amma a bara yawan al'ummarta ya ragu a karan farko tun 1960. Ƙasar dai na fuskantar manyan ƙalubale wajen samar da wutar lantarki da abinci da gidaje ga al'ummarta, inda da yawa daga cikin manya-manyan garuruwan ƙasar sun jima suna fama da matsalar ƙarancin ruwa, gurɓacewar iska da ruwa da kuma matsugunai. A cewar cibiyar bincike ta Pew, adadin mutanen Indiya ya ƙaru da fiye da biliyan 1 tun daga 1950, shekarar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara tattara bayanan yawan jama'a. Ƙasar China dai ta kawo ƙarshen tsauraran manufofinta na ƙayyade haihuwa, wadda aka sanya a shekarar 1980, lokacin da take fargaban yawan al'ummarta za su ninka a shekarar 2016.
Karfe 9:10.
Taken labarin wasanni kenan, ga Shamsiya Haruna ɗauke da kundin bayani.
To a gaishe da Nasiru Sani.
Haka.
Wato an dawo zagaye na biyu a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar zakarun Turai, kuma a jiya aka yi wasa tsakanin Real Madrid da Chelsea, sai Napoli da Inter Milan kenan. A yau ana fafatawa tsakanin wato Benfica da Inter Milan. Muna neman afuwar mai sauraro, a jiya AC Milan ce ta yi wasanta da Napoli. A yau kuma Inter Milan ce da Benfica. Kuma ya zuwa yanzu kowannen ya zira ƙwallo ɗaya a raga. Sai dai zagayen farko na wasan da aka fafata tsakanin Benfica da Napoli, ita Inter Milan ta zira wa Napoli kwallaye uku, yayin da ita Napoli take da ƙwallo ɗaya a raga. To abin da ya fi ɗaukar hankali a wasan na yau dai shine wasa tsakanin Bayern Munich da Manchester City. Kusan a wasan da Man City ta karɓi bakuncin Bayern Munich, an tashi a wasan da ci 3 babu ko ɗaya. Kusan za a ce wasa ne da ya ba da mamaki, la'akari da yadda Bayern Munich ta kasance ƙungiya a Turai da ke wato kusan ƙungiyoyi ke fargabar karawa da ita, dan yawanci wasu sukan kira ta da 'yan kato da gora, musamman yadda suke wato Babu laifi suna zira ƙwallo a raga, ba sa wasa da hankali.
Wato mazga suke kenan.
Kusan suna da karsashi da kuma nacin su ci ƙwallo. To sai dai kuma abin da ya bada mamaki, Man City ta zira musu kwallaye 3 babu ko ɗaya. To a yau wasan dai abin da ita Bayern Munich take nema akalla dai ta samu ci 4 babu ko ɗaya. Ko da yake a farkon wasan ita Bayern Munich ta yi ƙoƙarin matsawa wato ita Manchester City kenan. Kuma ko da batun riƙe ta mula wajen murza ta kenan, ita Bayern Munich din ita ce kan gaba da maki 57.
Da kyau.
Ko da yake ita Man City ta samu bugun daga kai sai mai tsaron raga, amma kuma shi ɗan wasa Erling Haaland ya yi zubar da wannan ƙwallo da aka bashi. Sannan mai wato golan ita Man City, wato mai tsaron ragar ta kenan, ya yi ƙoƙari wajen wato ture ƙwallayen da ita 'yan wasan Bayern Munich suka kai wa ita ƙungiyar tashi ta Man City. To kusan dai za a ce a wasan na yau Bayern Munich tana neman fa ko dai ta halin kakani ta samu ta zira wa Manchester City ƙwallo a ragarta. Da alama lokaci yayi dan na ga Hassan yana ɗaga hannu.
Haka yake, an gaida Shamsiya Haruna. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Faransa ta cire garin Agadas da ke arewacin jamhuriyar Nijar daga jerin wurare masu haɗari, inda ta buƙaci wato 'yan ƙasarta da su ƙaurace masa. Shekaru fiye da 10 bayan sace-sacen ma'aikatar kamfanin Areva a garin Arlit. Sai dai a sanarwar wacce ofishin jakadancin a Nijar ya fitar, ta ce an buƙaci Faransawa masu ziyara da su taka wato da su yi taka tsantsan wajen yin tafiye-tafiye saboda barazanar 'yan ta'adda. Ga rahoton Umar Sani daga Agadas.
Sanarwar wadda ofishin diplomasiyar Faransa ya wallafa ta ce a yankunan da inda aka samu sassaucin matakin kamar Agadas da Zandar, an buƙaci Faransawa da su ƙaurace wa tafiye-tafiye muddin ba masu mahimmanci ba ne. To koya jama'ar Agadas suka ji da sassaucin da aka samu ta fuskar al'amuran tsaro?
Sai mu ma Allah godiya, saboda Agadas gaskiya mun jima cikin wannan yanayin kamar takunkumi za mu cewa, saboda tashe-tashen hankula da suka wuce. To yanzu wannan labari da muka ji, gaskiya sai mu ma Allah godiya, mu ji daɗi, saboda Agadas ta zama gari ne wanda kowa yana zuwa, kuma akwai aika na hannu wanda yake sake-sake ne da kere-kere ake yi. Kaga kenan dama ce za ta bamu wanda yake ɗin Agadas za mu samu mu yi walwala.
Shekarun da suka wuce da yawa ba mu ganin ci gaba, tunda babu turawan da suke zowa da lokacin nan, ko mu lokacin da muna samun amfani, tunda sai gani an ta kasuwa ana neman canjin euro haka in sun ba da.
A shekarar 2010 ne, bayan sace wasu ma'aikatan da ke yi ma kamfanin Areva aiki da kisan da aka yi wasu Faransawa a yawan buɗe ido a ƙasar Mauritania da ma matsalar tawaye da arewacin ƙasar ya fuskanta, ya sa Faransa da wasu ƙasashen Turai jefa jihar Agadas a cikin yankuna masu hatsari, inda aka buƙaci baƙi masu ziyara da su ƙaurace Masa. Amumun Agali, mashawarci a majalisar jihar Agadez.
Jakadan Faransa, mu mutane Agadez mun ce mishi sauran merori duka da ya kamata a yi levin shi yanzu inda rebellion ta saya komai da komai. Muka ce to yanzu tun da Allah ya sa yanzu an fara dagawa kadan kadan, ai ci gaba da ƙoƙari don saboda a shimfida zaman lafiya cikin jiha, saboda mu samu mutane su riƙa zuwa wajen mu.
Kahin sake bayyanar matsalar tawaye arewacin ƙasar a shekarar 2007, garin Agadez ya kasance wani yanki inda Turawa ai yawon buɗe ido ke son ziyarta saboda ɗimbin wuraren tarihi da ya kumsa da kuma kayayyakin al'adu. Waɗannan wasu ne da ke harkokin masu kula da yawon buɗe ido a Agadez.
Ni madugu ne mai yawo da su cikin tsofan garin Agadez, tunda shi tsofan garin Agadez yana cikin wurare masu muhimmanci bisa yawon buɗe ido. Tare da haka nan kuma ina sayar da kayan gargajiya namu wanda ake kira cikin gari. Gaskiya yana da kyau ƙwarai, yana da muhimmanci sosai bisa a kamfanin yawon buɗe ido. Misali ya kawo nasara 20, nasara 20, ka ɗauka musu mota biyar, to mota biyar kinan dole sai an samu yaro biyar wanda da shi mai suke, sai a ba su su zama direbobi.
Fannin harkokin yawon buɗe ido na ɗaya daga cikin hanyoyi da jihar ke samun kuɗaɗen shiga. A cikin watanni ukun farko na wannan shekarar, sama da baƙi 'yan yawon buɗe ido 150 suka ziyarci jihar Agadez. Abu Haruna Baba, daraktan ma'aikatar yawon buɗe ido.
Duka cikin sati kana ganin bature da ya kai 10, 20 suna yawo cikin jihar Agadez. Kaga akwai 'yan ƙasashen Rasha, akwai ƙasashen Amerika, akwai ƙasashen 'yan Belgium. Kai tabarkalla dai, ƙasashe da yawa na Turai mutanen su yanzu suna zuwa.
A shekarar 2013 aka rubuta tsohon garin Agadas a cikin wurare masu tarihi na hukumar kula da al'adu da ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO. Umar Sani, Agadas, RFI Hausa.
To madalla, yanzu kuma ga shirinmu na
Takaici.
To Binta, a taƙaice, dakarun ɓangarorin hamayya da ke yaƙi da juna a titunan babban birnin Sudan sun ayyana wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta ta tsawon sa'o'i 24 a yau Laraba, bayan kasawar irin wannan yarjejeniyar da aka kulla a jiya. Rundunar sojin Sudan da rundunar tsaron ƙasar ta RSF duk sun ba da sanarwa kowannensu cewa za su yi biyayya da kuma mutuntawa ga yarjejeniyar ta tsagaita wuta ta wucin gadi, kamawa daga ƙarfe 6 na yamma agogon ƙasar, wato ƙarfe 4 na yamma agogon GMT. Amurka ta ba da sanarwar wani sabon tallafin soji na dala miliyan 325 ga ƙasar Ukraine a yau Laraba, a wani shirin tallafin da ake sa ran zai hada da karin makaman atilare da manyan rokoki, a yayin da Ukraine take ci gaba da buƙatar makaman atilare masu yawan gaske. Sabon tallafin na yau Talata ya kasance karo na 36 na amincewar shugaban kasa domin fitar da wasu kayan aikin soji daga taskar ma'aikatar tsaro. Shugaban Koriya ta Kudu Kim Jong-un ya ce kasarsa ta kera tauraron dan adam na leƙen asiri na soji irinsa na farko a duniya, kuma yana shirin kaddamar da harba shi a wata rana da ba a bayyana ba, kamar yadda kafar yada labaran ƙasar ta bayyana a yau Laraba. Gwajin makamai da rokoki da suka gabata sun nuna alamun cewa Koriya ta Arewa na iya harba tauraron dan adam zuwa sararin samaniya. To amma ƙwararru da dama na ta babar ko tana da ingantattun na'urorin ɗaukar hoto da za su iya amfani da su domin leƙen asiri daga tauraron ɗan adam. India ta kama turbar kasancewa ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a duniya, inda za ta zarta ƙasar China da yawan mutane miliyan dubu biyu da wato miliyan 2.9